Babbar cibiya Alhikima Medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u. Kuma dai suna nan batun tallafin al'umma.
Kaduna da ke da Zazzau.
Alhikima Medicine.
Sun yi ta ko'ina kawai.
Alhikima Medicine.
Kun ji garin zama kawai.
Alhikima Medicine.
Kuma min yabe ku.
Alhikima Medicine.
Yan birnin Kaduna ma mun gaishe da ku. Barka da sallah suke muku Alhikima.
Babbar cibiya Alhikima Medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u. Kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Eh, Bauchi gari na masa. Alhikima Medicine. Can ma za mu dosa. Alhikima Medicine. Ba su faɗa su fasa. Alhikima Medicine. Bauchi akwai matasa. Alhikima Medicine. Kuma Bauchi za mu ƙara yi muku addu'a. Domin kuna nan da Alhikima Medicine. Babbar cibiya Alhikima Medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u. Kuma dai suna nan batun tallafin al'umma.
Birnin Shehu zani.
Alhikima Medicine.
Sokoto kaji tsani.
Alhikima Medicine.
Duka gaishe ku zani.
Alhikima Medicine.
Dan babban gari ne.
Alhikima Medicine.
Barka da sallah muke muku na Sokoto. Mun gaishe ku duka Alhikima Medicine.
Babbar cibiya Alhikima Medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u. Kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Eh, 'yan birnin Maraɗi ta waya mai su duka. Can jamhuriya ta Nijar miya ba haka. Kamar da Chad har da Algeria na saka. Sun riƙe cibiyar mu dan neman warraka. Barka da sallah muke muku Alhikima. Babbar cibiya Alhikima Medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u. Kuma dai suna nan batun tallafin al'umma.
Adamawa gaishe ku.
Alhikima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya na kudu da arewa, gabas da yamma. Na san kun san fuskar nan, kun gane wane wannan. Sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-hada. Kafin na ce komai, bari mu ɗan nishaɗantar da ku da wani abu namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.